Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin littafin nan dai namu na Dangantakar Zuci. A shirin da ya gabata, idan mai sauraro bai manta ba, mun dakata ne a inda Rayyan yake kiran sunan Raihana cikin wani irin salon kira da ya sanya tsigar jikinta tashi, bugun zuciyarta ya daɗu, fargabarta da fatanta suka daɗa ƙaruwa ninkin ba ninkin. A nan ne muka dakata, yanzu kuwa za mu ɗora cikin yarda da amincewar Ubangiji. Raihana, Rayyan yana son ki, yana son ya aure ki, ni Rayyan. Yayi maganar kamar mai yi mata raɗa cikin kunne, baya ga idanunsa da suka sauya launi da ya kafe ta da su. Tsintar kalaman ta cikin kunnenta na amsa kowa, ji tai kamar ƙure volume na muryarsa yayi lokacin ambatar kalmar, saboda yadda ta ji ofis ɗin ya cika da sautin muryarsa. Lokaci guda ta ji jikinta ya ɗauki ɗumi. Tana son ta dube shi ko idanunta za su yi masa kaifi ya dawo hayyacinsa ya daina faɗar maganar, amma ta kasa. Ji ta yi kamar an ɗaure ta. Lokaci ɗaya ta ji kamar an kafta mata sara a kanta. Ba shiri ta kife kanta kan teburin da ke gabanta. Shikenan, ta faru ta ƙare, ta dinga maimaitawa cikin zuciyarta. Bai kula ba, don haka ya ci gaba da cewa, Raihana, zuciyata ta kamu da soyayyarki, irin soyayyar da ke wahalar da zukata, irin soyayyar da ban san irin ta ba, ban kuma saba da ita ba. Ina fata za ki fahimce ni, Raihana, ba son zuciya ba ne ya kai ni. Halayenki kaɗai sun isa su sanya miki so daga duk wani namiji da ya san me yake yi. Ina fatan za ki yi wa Rayyan adalci. Dakata, ta faɗa a zabure bayan ta samu nasarar ɗago kanta. Haba yaya Rayyan, haba, don Allah na roƙe ka, idan wasa kake wa Raihana, kada ka sake mata makamancinsa har abada. Idan da gaske kuma kake, don Allah kai gaggawar tuna me harshen kake faɗa, kai gaggawar tuna wace Raihana. Raihana fa ƙanwarka, ‘'yar uwa kuma aminiya, ƙanwa kuma yayan Rumana. Rumanan kafa wadda aka sa muku rana da ita. Rumana fa mai son ka, yaya Rayyan. Raihanan Rumana ce fa kake magana da ita, ba Rumana bace. Ya isa, shi ma ya ɗaga mata hannu a birkice. Kin manta so babu ruwansa da komai? Kin manta so baya ji, baya gani, baya kuma fahimtar kowane yare? Idan da so yana fahimtar wani yaren, da ya daɗe da barin zuciyata in dai akan ki ne. Ki daina lissafo min wace ce ki, na fi ki sanin hakan. Kada ki manta ni mijin mace huɗu ne, ya faɗa yana nuna ƙirjinsa. Mijin mace huɗu, mijin mace huɗu, ta maimaita tana duban sa. Mace huɗu, amma ciki babu Raihana. Sai ta saki murmushi tana miƙewa, ta sake gyara gilas ɗin idonta saboda gani dusu-dusun da take, tana zaton gilas ɗinta ne ya goce daga ainihin ƙwayar idonta. Mu bar wannan wasan ya Rayyan, dan Allah. Kaga wasan ma bai yi maka kyau ba saboda bai dace ba. Mu tafi gida dan Allah, kaga Rumana na can tana jira. Ta ƙara shi maganar tana juyawa ta nufi ƙofa. Bata yi aune ba sai ta tsince shi a gaban ta ya tare hanyar ta. Duk da ruɗanin da take ciki, hakan bai hana ta hango birkicewarsa ba. Fuskar sa ya haɗe tsam yana duban ta. Ni ba yaro ba ne, dube ni da kyau. Idan kin manta, duk da kin fi kowa sani, abin da na faɗa shi nake nufi. Ni Rayyan ina son Raihana, shine me sabo na yi? Tuni hawaye ya fara wanke mata fuska, kai ta shiga kaɗawa. Wallahi yaya Rayyan, wani abu ya same ka ne hala yau. Na shiga uku ni Raihana, ta faɗi jakar hannunta na sulalewa daga hannunta ta faɗi ƙasa. Shi ma kai ya fara gyaɗawa. Eh yes, wani abu ya same ni Raihana, wanda ni kaɗai na san yaya yake, ni kaɗai na san me nake ji. Kujerar da ta tashi ya nuna mata da yatsa yana cewa, ko ma mu ƙarasa maganar mu don ba wasa nake ba, ya faɗa fuskarsa tamkar hadari. Ta gama haƙiƙancewa da gaske yake sai ta kasa tafiya don ba ta iya ganin komai. Wasa, gaske, sai gata ta harɗe, wanda tsananin ciwon kai da jiri ya taimaka wa hakan, sai ji ta ta sulale tana shirin zubewa a ƙasa. Kafin ya kai ga tallafa mata, tuni ta tallafi kanta ta hanyar riƙe handle ɗin ƙofa ta tsaya ƙyam. Sai ya ƙaraso gaban ta ya ja birki yana duban ta. Kasa tsayuwar ta kawai sai ta bi jikin bangon ta sulale ta zauna dirshan, kai ta haɗa da gwiwa, sannan ta saki wani kuka mai ɗauke da siririn sauti. Ya ilahal alamina, shin ko dai laifinta ne? Ko ta yi wani abu ne da ya fallasa ta, wanda ya janyo Rayyan ke mata wannan maganar mai barazanar tarwatsa mata ƙwaƙwalwa? Wannan wace iriyar magana ce mara makama? Ta take zancen cikin zuciyarta. Tsayawa kawai yayi ya harɗe hannayensa yana kallon ta, duk da cikin zuciyarsa yana jin babu daɗi, amma baya jin zai iya haƙura ta suɓuce masa, saboda muddin hakan ya faru ya tafka asarar da har abada zai daɗe yana jin ta cikin zuciya da gangar jikinsa, asarar da baya fatan a ce ta same shi. Duk wannan kukan, tashin hankalin da bore na ɗan lokaci ne kuma mai wucewa ne, amma kuma rashin tafa bai ce da ita komai ba sai da ya ga kukan ya ƙi sararawa.
Ya kamata ki tsagaita da kukan haka nan, don ba zai samar miki mafita ba, ya faɗa yana nufar tebul ɗinsa, ya rufe kwamfuta, ya tattare duka kayan aikinsa guri ɗaya, kwashe wayoyinsa ya zuba a aljihunsa, sannan ya kuma dubanta. Ki shiga toilet ki gyara fuskar ki mu wuce gida, ya faɗa still yana tsaye rungume da hannunsa. Kamar an tsikare ta haka ta miƙe duk da jirin da take ji, domin babu abin da take so yanzu da ya wuce ta ganta gida kwance kan gadonta, ko za ta samu sassaucin abin da take ji. Tafiya kawai take, amma ji take iska ce ke tafiyar da ita, haka take jin ta babu nauyi ko kaɗan. A yar harabar ajiye motocin su yayi fakin, ya dube ta lokacin da take kici-kicin buɗe ƙofar motar. Duk tunanin da zaki yi shi ma ki yi, amma kada ki taɓa zaton ko da wasa Rayyan zai barki. Sabbin hawaye masu ɗumi suka biyo kuncinta, bata iya furta komai ba face ficewa daga motar. A hankali take kutsawa cikin gidan tamkar ba za ta shiga ba. Addu'a take cikin ranta kada Allah ya sa ta yi karo da wani cikin Rumana ko Ummu, dan ba ta da amsar da za ta ba su idan suka ga yadda fuskarta ta sauya, wanda kukan da ta yi ne ummul aba'isin komawar ta haka. Cikin kicin ta hangi Rumana da alamu girkin rana take shirin ɗorawa. Haka nan ta ji wata mummunar faɗuwar gaba. Cikin sanda tamkar ɓarauniya ta shige ta ta kutsa falon su. Nan ma babu kowa, hakan ne ya bata damar shigewa cikin ɗakin su. A ƙasa ta watsar da duk wani abin da ke hannunta ta faɗi bisa gadon bayan ta ɗora kanta saman fulo. Wani sabon kuka ne mara sauti ya ƙwace mata. Kaɗaici da kewa irin wanda bata taɓa ji ba ya mamaye ta. Me yasa? Me yasa Rayyan zai yi mata haka? Me yasa yake son tuno mata wadda wani abu da ta jima da yin jana'izarsa cikin babin rayuwarta? Cikin ƙanƙanin lokaci zazzaɓi mai zafi ya garzayo ya rufe ta kirif, ta dinga rawar sanyi ita kaɗai. Hakan ya sanya ta jan bargo babu shiri ta lulluɓa. Ta fi minti 20 cikin wannan matsanancin halin kafin wani wahalallen barci ya sace ta wanda ko ɗaya babu jin daɗi cikinsa. Sai da ta ɗaura alwala ta shigo cikin ɗakin nasu bayan ta kammala girkin rana. Ƙarfe 2 ne har da minti 10. Mamaki take na rashin ganin Raihana ko Rayyan kamar yadda ya mata alƙawarin za su dawo da wuri. Ta shigo da niyyar idan ta idar da sallar azahar ta kiran ta ji ko lafiya, sai kuma idanunta ya hango mata mutum lulluɓe cikin bargo. Ta ƙarasa bakin gadon a hankali ta janye bargon tana duban ta. Kallo ɗaya ta mata ta tabbatar ba lafiya take ba. Tafin hannunta ta ɗora saman goshinta da niyyar tashinta. Sanyin da ta ji saman goshinta yasa ta buɗe idanunta a hankali suka yi tozali da Rumana, wadda ɗumin da ta ji jikin Raihana ya jefa ta cikin damuwa. Take abin da ya faru ɗazun ya dawo mata fes cikin kwanyarta. Addu'a ta shiga yi, Allah ya sanya cikin mafarki ne. Sisi, me ya same ki haka? Maganar Rumana cikin damuwa ta dawo da ita hayyacinta. Sai ta maida idanunta ta lumshe, zuciyarta ta karye, wasu hawaye masu ɗumi suka dinga shiga da fita daga idanunta. Ji take yi ta tsani kanta gaba ɗaya. Subhanallah, Sisi na, me ya same ki? Dan Allah ki yi magana mana. Ga zafi a jikinki, ko baki da lafiya? Daure zuciyarta ta yi cikin ɗan ƙwarin gwiwar da ta bawa kanta ta ce, ciwon kai da zazzaɓi ne ke damuna. Ayya, sannu kin ji Sisi, ki tashi ki watsa ruwan famfo ki ɗaura alwala ko zazzaɓin zai ragu. Sai na kawo miki abinci da magani ki sha ki kwanta. Ko kuma na gaya wa Umma mu je asibiti, kada an jima ya fi haka. Da sauri ta riƙe hannun Rumanan, zuciyarta na sake karyewa, kuka na son ƙwace mata amma tana danne shi. Kada ki gaya wa Ummu, kin san yanzu za ta ɗaga hankalinta. Bari na je na watsa ruwan. Insha Allah zai sauka, ta faɗa tana ƙarara jikinta tare da miƙewa. Jiri ta ji na sake ɗibar ta, gudun zuciyarta na kuma daɗuwa, amma sai ta lallaɓa ta shige bayin. Kafin ta fito har ta kammala kawo musu abincin wanda mostly tare suke ci dama matuƙar suna tare. Doguwar rigar wani material mara nauyi ta saka, ta goga roll on, ta tufke kanta da ke tsefe ba tare da ta damu da taje shi ba. Sallah ta yi sannan ta zauna suka fara cin abincin duk cikin dakiyarta, don babu wani ɗanɗano na abincin ko kaɗan da ke tasiri kan harshenta. Tura shi kawai take, Rumanan na yi mata sannu jifa-jifa, ga tsammaninta duk ciwon ne. A daddafa suka gama, ta ɓalli maganin ta sha ta koma gado. Rumana ta gyara gun ta dawo ta naɗe saman nata gadon ta hau chatting, lokaci-lokaci kuma tana gadin Raihana. A ɓoye take sake wani kukan, nauyin Rumana take ji sosai, ji take tamkar sun saɓa wa mahaliccinsu ne ita da Rayyan. Har gab da la'asar tana abu ɗaya, daidai lokacin da Rumana ta fita ɗora sanwar dare kira ya shigo wayarta. Mama Fanna ce ke kiran, tsayawa ta yi tana kallon sunan da ta sanya wa maman nata. Wani rauni ya ziyarce ta, ji take kamar ta tsuntsuwa ta ganta gabanta ko za ta ji sanyi cikin zuciyarta. Ita kaɗai ta san masifa da fitinar da Rayyan yau ya haddasa mata cikin zuciyarta. Gashi har gangar jikinta ta amshi nata kasan ta hanyar zazzaɓi da ciwon kai. Katse kiran ta yi sannan ta bi maman nata, ta yi mata sallama da dasasshiyar muryarta da kuka ya dusashe ta, ya kusa sawa hancin ta mura. Lafiya kike Raihana? Maman ta tambaye ta, kai ta kaɗa kamar tana ganin ta.
Lafiya lau mama, mura ce ta kama ni. Ya gida, ya su ya gane da su Zainabu? Lafiyansu ƙalau. Maman ta bata amsa ba tare da ta bi ta kan tambayar ta ta farko ba, tunda ta riga da ta sani lafiya lau Raihanan take. Don ko ita da ta haife ta da ubanta marigayi Alhaji Bukar riƙon da za su yi mata kenan. Dama cewa ne bari na gaya miki bikin Falmata ya taso. Yar ƙanwar mama ce. Jiya aka kawo lefanta, an saka sati 6, wata 1 da sati 2 kenan. To mama, Allah ya sanya alkhairi. Zan kira ta nima insha Allahu. Idan kuma mun gama exams lokacin insha Allah zan halarta. To Allah ya yarda. Ina ɗiyata Rumana? Na kira ta wayar ta a kashe. Ta saka a caji ne tun ɗazu, ta faɗa a gajarce saboda kanta da ta ji yana ci gaba da sarawa. To masha Allah, ki gaishe su har Fatima. Duk da ɗazu ma mun yi waya. Za su ji mama. To Allah ya ƙara sauƙi. Amin mama, na gode. Ta faɗa sannan ta katse wayar a sanyaye. Bata kai ga tuna komai ba ta ji sallamar Ummu haɗi da turo ƙofar tasu. Ta ɗaga labulen ta shigo a hankali, ta yi ƙoƙarin miƙewa ta zauna tare da jan ɗan kwalinta da ya zame tana ƙoƙarin ɗaurawa. Da kin yi kwanciyar ki ma. Sannu Raihana, ashe babu lafiya? Kanta a ƙasa tana tsoron su haɗa ido da Ummun kada ta jefo mata tambayar da bata da amsar ta, tace, "Eh wallahi." Asha, Allah ya sauwaƙe, sannu. Baya bata da kaɗan, kamar ba ɗazu kika tafi makaranta ba. Lafiyar Allah. Ta yi ɗan murmushin yaƙe. Yanzu to ya kika yi da gwajin? Lecturer ɗin ma bai zo ba. To alhamdulillah, Allah ya ƙara afuwa. Zuwa anjima idan kin je baki ware ba sarai ki magana sai yayan ku ya kai ki ko clinic ɗin nan na gaba da mu ne. Faɗarsa kawai da Ummu tai sai da ya haddasa mata faɗuwar gaba, kai ta ɗaga kawai Ummun ta sake yi mata sannu kana ta fita. Wannan ranar sur a kwance ta yi shi, ko ɗaya ciwon kan bai sake ta ba saboda azabar tunani, fargaba da tsoro. Har bayan sallar magariba sannan ta ji zazzaɓin ya sauka, ciwon kan ne jiya yau. Ƙarfe 8:10 na dare ya shigo gidan, wata iriyar gajiya ke dukansa. Ba wai dan yayi aikin da ya cancanci a ce ya gaji ba ne, zuciyar tasa ce kawai a jigace. Hakan shi yayi tasiri har zuwa gangar jikinsa. Rufe motar yayi sannan kansa tsaye ya wuce cikin gidan. Falo ɗin babu kowa, hatta da kayan kallon da ke cikinsa a kashe suke, da alamu yau babu wanda ya zauna ciki. Sai ya sake jin gajiya da kasala ta sake saukar masa. Kan kujerar falon yayi wa kansa masauki yana karewa falon kallo. Gun Ummin za shi ko gun Raihana da Rumana, yake wa kansa tambayar. Bai kai ga amsawa ba Rumana ta fito daga ɗakin su hannunta riƙe da kof da tea flask. Bata kan shi ba sai da ta ƙaraso dab da inda yake zaunen suka haɗa idanu. Murmushi ya sakar mata, ita kuma ta ɗaure fuska tana jifansa da hararar wasa. Kada ka gayan komai, dan na san ka gwanin iya daɗin baki ne kai ɗin. Kaina bisa wuyana, na ɗauki duk laifin da yake tuhumata da shi. Amma yanzu dai a min afuwa da sassauci. Kin ga shigowa ta kenan, ina buƙatar tallafi. Ta gyara tsayuwarta, har yau bata bar hararsa ba. Tallafi wane iri? Yunwa, gajiya, kasala, damuwa, duk ni ɗaya Rumana. Kin ga ai ya cancanci a tsaya mun ko? Fari ta da idanunta sannan ta ce, "Eh, zan iya tausaya maka ta hanyar kai maka abinci. Abin da zan iya kenan." Kai ya langaɓe sannan ya ce, "To kuma hirar fa? Da yau fa cikin ɗakin ku za mu yi ta a gaban sisinki." Hannu ta ɗaga masa ta haɗe fuska, "A'a, ba dai yau ba. Dan tun ranar Sisi ba ta da lafiya, ba na son abin da zai takura ta." Miƙewa yayi daga kashingiɗar da yayi wanda bai san sanda yayi hakan ba. "Subhanallah, me ya same ta?" Ya faɗa yana zaro ido. Ita ma sai ta narke masa, damuwar rashin lafiyar Raihanan ta sake taɓa ta. Hakan suke dukkan su, idan waninsu bai da lafiya sun damu da juna. Zazzaɓi yaya, ga ciwon kai, amma zuwa yanzu zazzaɓin ya sauka sai ciwon kan. Sai ya maida idonsa ya lumshe yana jijjiga kai ba tare da ya buɗe ba ya ce, "Je ki kai kayan hannunki in shiga in duba ta." "To," ta ce sannan ta fice daga falon. Sai lokacin ya buɗe idonsa yana binta da kallo, babu wani abu da ya sauya dangane da Rumanan a cikin zuciyarsa. Yana jin ta yadda take dai, tabbas babu ko tantama maganarsa ce ta haifar mata da lalurar, amma baya jin akwai wani abu da za ya sanya shi sauya ra'ayinsa. Babu gudu, babu ja da baya. Da Rumanan da Raihanan duka halalin shi ne, addini ya ba shi damar auren su baki ɗaya. Miƙewar ta kenan daga kan gadon za ta shiga toilet ta yi fitsari suka shigo. Rayyan ɗin ne a gaba, Rumana na bin su a baya, suna haɗa ido ta ji kamar an maida ta an zaunar. Jikinta gaba ɗaya ya ɗauki rawa, ta yi ƙas da kanta. Gaban dressing mirror ɗinsu ya je ya zauna wanda shi yake facing Raihana. Idanun shi face akan ta yana duban ta, kanta babu ɗan kwali, hakan shi ya bawa hargitsaccen gashin ta damar bayyana, sai ya ga har rama ma ta yi. Sannu, ya jikin? Murya can ƙasa ta ce, "Da sauƙi." To Allah ya ƙara afuwa. Amin. Rumana ta karɓe zancen. Dan Allah ya Rayyan, kai mata magana. Yau ɗaya dan tana ciwon kai sai kuka take kamar yau ta fara cuta. Sake tsare ta yayi da ido cikin nutsuwa ya ce, "Wai haka?" Shiru tai babu amsa, hakan ya bashi damar ɗorawa. Take it easy Raihana.
Kada ki ƙara wa kanki stress, kin ji? Duk abin da Allah ya rubuta ba zai taɓa kankaruwa ba. Kuma ba kai kake ɗora wa kanka abu ba, daga Allah ne. Ballantana ma abu irin wannan. So kada ki damu, ki tsaida kukanki, hakan shi zai sa ki warke da wuri. Kuma ita rashin lafiya duk ƙanƙantar ta kafara ce ta zunubi. Kuka babu abin da zai yaye miki face ƙaruwar ciwon. Ato ni ma haka na gaya mata, in ji Rumana. Tuni Raihana ta fahimci inda zancen nasa ya dosa, don haka ta buɗe baki a hankali ta ce, "Haka ne, na gode da shawarwarinka, amma wani abin ganganci ke jawo aikata shi. Kamar yadda na yi gangancin tsawaita kuka har ya hana ciwon kaina sauka." Rumana baki ta buɗe. "Kada ki saɓo, Raihana." Duban ta tayi tana jin tausayin kansu baki ɗaya, murmushin yaƙe ta sakar mata. "Kada ki damu Sisi, na san me nake faɗa fa." Miƙewa yayi yana ɗaga kafaɗa tare da duban Rumana. "Babu gudu babu ja da baya. Ba za mu kasa gaya wa Sisi gaskiya ba ko?" Ya faɗa yana ɗage wa Rumana gira. "Ƙwarai kuwa," in ji Rumanan tana dariya. Tuni Raihana ta faɗa toilet abinta bayan ta ce na gode, don kada Rumana ta fahimci wani abu. "Ki kawo min abincin please, na ji na yafa hirar yau ɗin." "Yes sir," ta faɗa tana sakar masa murmushi, shi ma ya maida mata raddi sannan ya fice. Ko babu komai a yau yana jin wani nauyi da ke saman zuciyarsa tun wani zamani can baya ya ragu daga kaso 100 zuwa kaso 50. Baya jin duk wani abu da za biyo baya mai sauƙi ne. Abu na gaba da zai faru shine yarda, neman yardar Raihana, wanda ya san kafin ya samu hakan zai fafata da ita bisa dukkan alamu. Shi kuwa san ba zai yadda al'ada ta haramta masa halal da addini ya halasta masa ba. Sai da ya leƙa ɗakin Ummu ya sanar mata ya dawo sannan ya wuce. Bai tambayi Abba ba dan ya san irin wannan lokacin yana makarantar magriba ta manya. Shi ɗin ma rashin dawowarsa ne daga gurin aiki akan lokaci ya hana masa zuwa. Kwana 2 tai tana jinyar zuciyarta a baɗini, wanda Rayyan ya fame mata ciwon da ke ciki, wanda a da tabo ne yanzu ya koma ɗanye sharkaf. Sa'annan ya cika ta da tsoro da firgici, wanda kuma a zahiri jinyar gangar jikinta take na zazzaɓi da ciwon kai. Cikon kwana na biyun da daddare bayan sallar isha'i, bayan ta kammala bitar test ɗin da take saka ran gobe za ta je ta zana, ta zauna tana gyara musu kayan sawarsu ita da Rumana, yayin da Rumanan ke zaune gefe tana taya ta hira. Duk da tayi tayi ta hana ta, amma ta ce ta barta, tana son gobe ta tashi da ƙarfinta sosai, don ko girkin dare ita ta yi makarbiya ta karɓa ta yi musu, tunda abincin nasu dama ba wani yawa gare shi ba. Tunda yayi sallama bakin ƙofar ɗakin nasu, kafin ya kai ga shigowa gaban ta ya buga, rabon da ta gan shi turan da ya shigo duba ta. Aikin bai samun zama kwana 2 sosai sakamakon shirye-shiryen fara aiki da kamfanin da suka ɗauke shi da zai yi. Duk da hakan a rana idan ta samu kaɗan daga saƙonnin shi to ta samu guda biyar, waɗanda duk sun shigo take goge su cike da fargaba. Don kowane lokaci wayar tana iya zuwa hannun Rumana. Bugu da ƙari kuma ba ta buƙatar abin da zai ƙara ruruta marurin da ke take jinyarsa, take kuma fata da burin ya koma kamar yadda yake da. Duk ta yi har ya shigo ɗakin hannun shi ɗauke da littafin Sunan Ibn Dawud. Da alama daga makaranta suka dawo. Sannu da zuwa Rumana ce masa cike da kulawa, ya mayar mata da raddi shi ma. Tilasta danne zuciyarta ita ma ta yi masa ba tare da ta dube shi ba, gudun kada Rumana ta ɗarsa wani abin. Duk yadda ya so ya kalli ƙwayar idon ta kamar ta sani ta ki bashi dama, don babu shakka ya yi missing ɗinta fiye da yadda ya zata. Bai kuma fahimci haka ba sai da ya ganta a yanzu tana sanye da doguwar riga amma Buba wadda aka ɗinka ta daidai jikinta. Kanta babu ɗan kwali sai kitson ta ƙwaya biyu da ya bayyana wanda ya zuba kafaɗarta ta hagu da dama. "Angel, a kawo min abinci." "Yaya, yau ba ni ne girki ba, Sisi ce, kaga ita ya kamata ka tambaya, ni ma yau na huta." Can ƙasar ransa ya ji daɗi amma bai nuna hakan ba, sai ma ya juya ya fita yana cewa, "Ni dai a kawo min abincin, yunwa nake ji, bana son ɓata lokaci." Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Dan Allah Sisi ki amshe ni yau mana, tunda ke kin gama naki karatun. Karatun test ni ma nake so na yi, na san kuma yaran yana iya riƙe ni." Kai ta kaɗa ba tare da ta dube ta ba. "A'a, ba zan iya ba, ban gama warkewa ba ni ma." Rai ta ɓata sannan ta ce, "Haba Sisi, alfarmar da zaki min kawai." "Okay, na gode," ta faɗa cikin nuna jin haushi. Rumana ta fi ƙarfin duk wata alfarma daga gare ta, don haka ta yi maza ta riƙe hannunta. Kai na bisa wuya na, wasa nake miki, yanzu zan cika umarninki yar uwa. Dariya suka saka baki ɗaya. Raihana ta cire hijabinta mai hannu ta zura ta fice, ta tsaya a tsakar gida ta haɗa masa abinci cikin basket na kaba da ake haɗa masa abincinsa, ta wuce gefen sa zuciyarta na bugun uku uku. A yanzu kam jin Rayyan take tamkar wani dodo da bata ƙaunar haɗuwar inuwar su guri guda, dan ta tabbatar hakan ba zai taɓa haifar musu da ɗa mai ido ba. Waya ta same shi yana yi, bisa alamu da mai kamfanin suke magana. Ta juya da niyyar ficewa, ya ɗauke wayar daga kunnensa kana ya mata umarni ta tsaya. Kamar ta fice abinta, amma sai ta ga ya zama tilas ta tsaya tunda ko banza yaran yan ba sa'anta ba ne. Ya kammala wayar shi tsaf ya kashe ta ya ajiye. Kafe ta yi da ido yana morewa kallon ta kafin daga bisani ya ce, Me kuka dafa? Bata ce komai ba sai buɗe masa flask ɗin da ta yi. Kuskus ne da miyar kayan lambu da ya haɗa da cabbage, carrot, green beans, peas ya hanta a ciki. Girkin ya masa kasancewarsa mutum mai son ganyayyaki. Hakan yasa baya yarda ya ci abinci tsurarsa haka babu ganye a ciki. "Zuba min," ya sake bata umarni. Tana zuba abincin yana karantar ta. Komai a nutse sannan a tsaftace. Sake ƙarfafa wa kansa gwiwa yake ya ci gaba da yaƙin da ya fara. Tabbas shi ya cancanci ya mallaki Raihana, ba wani can daga waje ba. Ta gama zubawa ta miƙa masa ba tare da ya ce ba, ta je ta ciro masa lemo da ruwa don duk ta gama da wuri ta fice ta bashi guri. Ko bata sani ba ta san kallo yake ƙare mata. Tana shirin miƙewa ya ce, "Ina zuwa?" "Ɗaki," ta bashi amsa. "Zauna, ina so mu yi magana." Kam ta tsaya kamar ba za ta zauna ɗin ba har sai da ya kuma maimaitawa. Tamkar ta fashe da kuka haka ta dinga ji cikin zuciyarta. Shi ko hakan daɗi ya masa, musamman lokacin da ya fara cin abincin taste ɗin ya fara ratsa shi. "Yadda kike ta daban haka komai naki yake daban, Raihata," ya faɗa yana kallon ta tare da lumshe ido kamar mai jin barci. Da sauri ta ɗauke kai saboda wani yanayi da salon maganar tasa da kallon suka haifar mata lokaci guda. "Ya salam," ta faɗa cikin zuciyarta tare da maida kanta gefe guda. Wasu hawaye masu ɗumi suka gangaro mata. Abinda take ƙoƙarin dannewa ya taso har ya fi ƙarfinta. Ta soma jin tasirinsa kaɗan kaɗan, wanda hakan ya sanya take jin ba zai yiwu ta ci gaba da zaman ba. Miƙewa ta tsaye har yau da ragowar hawaye kan fuskarta. "Zan iya tafiya?" "Ban baki izini ba." Sai da ya cinye abincin ta sas tas sannan ya dube ta. "Kina da test gobe ƙarfe 9. Idan kin fito ki jira ni, ni zan ajiye ki. Amma tare za mu fita da Rumana, duka test ɗin namu lokaci ɗaya ne." Ta tari numfashinsa da sauri. "And so what?" ya faɗa hankalinsa a kwance. "Ke da ita ɗin duka matsayin ku guda." Kai ta shiga girgizawa ran ta ɓace. "Ba matsayin mu ɗaya ba, ka daina faɗa. Kuma ni ba zan jira ka ba, zan tafi, Auwal zai kai ni kamar yadda na saba." Zamansa ya gyara sosai sannan ya dube ta cikin ido. "Well, hakan zai yi kyau. Kin ga kenan zai dace da lokacin da zan sanarwa kowa muradina a kanki. Idan kin shirya hakan tun kafin ki gama natsuwa da tayin da na yi miki, fine, kina iya hakan. Kin ga komai ya zo min kenan a sauƙaƙe." Saura kaɗan numfashinta ya ɗauke, ji tai kamar ma ya faɗa ɗin ne kowa ya ji. Sababbin hawaye suka sake silalo mata. Wai Rayyan wani irin mutum ne? Namiji ne jarumi da baya iya ɓoye abin da ke ransa. Mai jumuri da juriyar nema da samun duk abin da ya sanya a gabansa. Bata san a fili ta yi maganar ba sai da ta ji wannan amsar. Kasa ci gaba ta yi da zama. Ta tabbatar idan ta ci gaba da zama ɗin. Tunanin da ya ziyarce ta cikin gajeren lokaci tun kafin ta kai ga barin falon shi ya sanya ta cin birki tare da tsayawa cak. Wani murmushi ya ƙwace mata. A nutse tamkar ba ita ba ta juyo tana duban Rayyan, wanda ita ma shi take kallo. Ta samu hanyar yakice Rayyan cikin ruwan sanyi. Ta samu hanyar yakice Rayyan cikin ruwan sanyi, ko da hakan shi zai dawwamar da tata zuciyar cikin kewa da damuwa. Bai ɗauke ido daga kallonta ba kamar yadda ita ma bata ɗauke ba, wanda cikin ƙanƙanin lokaci kallon ya sake zama guba a gare su baki ɗaya. "Yaya Rayyan." "Yes," ya amsa yana jin daɗin yadda ta ambaci sunan nasa. "Ka ce min kana so na. Na tabbata ka faɗa ne ba tare da dogon nazari kan me zai biyo baya ba. Idan haka kike tunani, mu je a hakan. Go straight to the point." Ta kaɗa idonta cike da farin cikin samun mafita gare ta mafi sauƙi, wadda ta san Rayyan bai da mafitar ɗaya daga cikin abin da za ta gaya masa. Tilas kenan ya haƙura ya janye ƙudurinsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba don jin me Raihana za ta gaya wa Rayyan wanda zai sanya shi ya janye ƙudurinsa ba tare da ya shirya ba. Ku huta lafiya.